Shu'umin Namiji, littafi na 39. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da wani suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 39. A littafin da ya gabata mun dakata daidai inda a wannan rana Zara da Doctor da ƙyar suka iya barin juna, gaba ɗaya sun zautar da kansu yayin da ƙarin ƙauna ya sake shiga cikin zuciyoyinsu. Zara bata yi bacci ba sai da ma ta sake cin gurasa ta yi nak, haka ta kwanta tana ta sauke numfashi kamar za ta fashe, haka take cin cikin cikinta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka saya, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zai kwance yake akan doguwar kujera da ke falon, kansa da komai nashi suna kallon sama, amma idanuwansa a rufe suke. A yanzu ya fi son ya keɓe shi kaɗai ba tare da wani ko wata sun takura masa ba, shi kaɗai yake zancen zuciyarsa. Ba zai ce baya tunani ba, haka kuma ba zai ce ba ta kwance a cikin zuciyarsa ba. Da santa yake kwana, da shi yake tashi. Duk da cewa ya tsaya da addu'a akan Allah ya yi masa ƙaunarta, ba laifi ya ɗan ji sauƙi, amma kuma har yanzu akwai soyayyarta a tattare da shi. Afarar da tun ɗazun ke tsaye a kansa ta zuba masa idanu, haƙiƙa tana matuƙar ƙaunar Zaid, musamman ma yanzu da ya shayar da ita wata zuma wanda babu wani ɗa namiji da ya shayar da ita kwatankwacin haka. A da tana ƙoƙarin auren Zaid ne saboda kyau da kuma kuɗinsa, amma yanzu shi ɗin take so ko da kuɗi ko babu kuɗi. Tana matuƙar ƙaunarsa. Ba ta son wani abu da zai ɓata masa rai, tana yi masa tsananin biyayya. Da ta kira sunansa murya a sanyaye. Bai buɗe idanuwansa ba, haka kuma bai amsa mata ba, duk da cewa yana jin ta hakan nan. Ya ji bakinsa ya yi masa nauyi, ya gaza ma amsa mata. Ganin haka yasa ta ƙaraso zuwa inda yake kwance. Durƙusawa ta yi a gabansa haɗe da sanya hannuwanta akan wuyan shi. Da sauri ta cire hannun nata sakamakon jin zazzaɓi da ta yi a jikinsa. Fuska ta maraice cike da kulawa ta ce, don Allah da ya ka sha magani mana. Tun jiya fa kake fama da zazzaɓin nan, me yasa ma kake son farawa tara ma kanka damuwa ne fi sabilillahi? Hakika na san cewa kana son ta, amma kuma tun da dai ka san ita yanzu ta haramta a gare ka, me amfanin tunaninta? Ban ce ka daina son ta ba, amma ina ganin tunaninta da kake yi fa haramun ne. Sai a lokacin ya buɗe idanuwansa da sauri da suka kaɗa suka yi jajir da su. Wani irin murmushi mai ɗauke da ma'anoni masu tarin yawa. Kawo min magani na in sha, kawai ya faɗa haka. Dan baya son ta sake taso masa da wani liƙin da ke cikin zuciyarsa, shi damuwarsa dama ba wannan ba ne. Kawo min magani in sha, kawai ya faɗi haka, baya son ma ta sake sako masa zancen wannan magana. Ta tayar masa da miƙin da ke ransa, don ma bai jima da kwanciya ba. Ɗazu ma har kuka yayi a cikin toilet ba tare da kowa ya sani ba. Brain ɗinsa takan hautsine masa ne ba tare da ya shirya ma hakan ba. Idan ya tuna cewa Zara ta wani ce fa, sai ya ji kamar zai mutu. Yakan ji kamar ya yi ta kwarara ihu. Idan ya tuna irin cin zarafi da ya mata, yakan ji ina ma da a ce suna tare, da ya kyautata mata fiye da yadda zai kyautata wa kowa a duniya. Ba tun yau ba ya ce da ana sauya ƙaddara, da tuni ma ya koma baya ya sauya tashi ƙaddara. Da ya sani da tun farko ma, tun farkon ganinsa da ita ma ya biya sadaki ne aka ɗaura musu aure shi da ita ba tare da wani abu ya faru ba. Afra ce ta katse shi daga tunanin da yake yi ta hanyar cewa, ga maganin nan na kawo maka. Karɓan magungunan yayi daga hannunta haɗe da ɓallewa a ciki. Ya watsa cikin bakinsa yana bi da ruwa. Zama Afra ta yi a kusa da shi har a jikinsa tana gogar juna. Hannunta ta sanya ta kama nashi hannun cike da lallashi ta ce, ina son ka mijina, ba na son ina ganin ka a cikin damuwa, don Allah ko ba dan ni ba ka daina sanya kanka a cikin damuwa. Kafin ma ta ƙare magana tuni har idanuwansa sun kawo ƙwalla. Tausayinsu take ji su duka biyun ita matar tasa. Murmushinsa mai kyau ya ƙawatar da fuskarsa. Da kashe mai kashe zuciya ya yi mata haɗi da jawo ta jikinsa ya rungume ta ba tare da ya bar hawayen fuskan shi sun zuba ba. Cikin wata iriyar murya ya ce, kada ki damu kin ji, komai wata rana zai wuce. Na so na daure amma kamar ba zan iya ba. Duk da haka amma ba zan karaya ba. Zan jarraba, wata rana sai labari. Hawayen da suka cika idanuwanta ne suka tsiyayo waje. Ina ma a ce wannan ƙaunar ita ce ta samu daga wajen Zaid, ta faɗi haka a cikin zuciyarta. Ganin tana hawaye ya sanya hannunsa ya share mata, jawo ta ya rungumo ta a cikin ƙirjinsa, a cikin zuciyarsa ya ce, zan yi ƙoƙari na soki Afra. Zan yi ƙoƙari na sama miki gurbi a cikin zuciyata. Na gode da kulawarki a gare ni. Abin da Zaid bai sani ba shine maganar da yi ba iya zuciyarsa ta tsaya ba, har fili.
Ta fito. Murmushi Afra ta yi haɗe da sake shigewa cikin jikinsa. Hannu ya saka ya ɗago haɓarta, suka jefa idanuwan junansu da kallo. Bakinsa ya ɗaura akan nata bakin ya shiga tsotson a hankali. Wani irin sanyin daɗi ta ji a cikin ruhinta. Kamo labbansa ita ma ta yi ta shiga tsotsa. Har mamaki take idan tana tsotson labbansa, saboda labbansa taushi ne da su kamar ma labban mace wacce ta san kanta. Kissing ɗin juna suke sosai yayin da ya sanya hannuwansa a bayanta ya zame mata zip ɗin jikin riganta. Ba ta da wani manya-manyan breast, amma tana rage masa zafi. Yanda yake motsa breast ɗinta cikin natsuwa yana kuma tsotson lips ɗinta shi ya sanya ta ji gaba ɗaya jikinta ya yi laƙwas. Haƙiƙa Zaid ya san hanyar da zai bi da mace, ya san yadda zai yi zautar da ita. A iya romancing kaɗai yana ba ta gamsuwa 100%. Tuni ta cire masa rigan da ke jikinsa ta shiga goga masa breast ɗinta akan chest ɗinsa da ke take shiga fidda wani irin numfashi. Dama ta san hakan shine logonsa, ta ƙarashe shi sosai take abun nan. Tabbas wannan haka yake. Ko da a ce miji baya son ki, idan kika karanci halayyarsa za ki ji daɗin zama da shi, musamman ma idan kika fuskanci abun da idan kika yi masa za ki ruɗa shi, ko a cikin kwanciyar aure ko ba a cikin kwanciyar aure ba, ko yanayin wasanni ko ba a yanayin wasanni ba. Please ƴar uwa, kada ki yi wasa da wannan dama, ki yi ƙoƙarin ganin a koda yaushe kina fahimtar menene mijinki yake so, menene baya so. Saboda wannan shi yake gyara zamantakewa ba tare da ana samun matsala ko kaɗan ba. Samun matsala yakan dasa ƙiyayya. Allah Ubangiji ya kiyashe mu halin da na sani, ko in ce tsautsayi. Sosai suke kashe juna da salo. Ɗaukar ta ya caɗak ya nufi bedroom da ita. Akan gado ya shimfiɗe ta shiga tsotse ta. Zai jarababbe, Afra jarababbiya. Haka suka manne wa juna, duk da cewa Afra ko farcen Zara bata kamo ba, amma ba laifi, ita ma tana da nata ni'iman, don dama kowace mace da irin ni'imarta. Sannan kuma baya ga haka ma sosai yake samun gamsuwa a wajenta, domin ita ma ta iya romancing namiji kuma sosai take gyara kanta. Don zai ya ji ta zamzam, ko in ce don zai ji ta zamzam, amma kuma zai kam ya san daga kan Zara ya gama jin wata mace zamzam wanda zai gamsar da shi kan kai, sai dai godiya. Tsaye yake a cikin kicin gaba ɗaya ya haɗa gumi, banda ƙonewa da ya a hannunsa ya fi sau 5. Yanzu ma ƙonewa ya a babbar yatsarsa na hannun dama. Ya tsaya yana hura wajen. Kwanon suyan ƙwai ne ɗaure akan gas, yayin da hannuwansa ke riƙe da cokali. Gaba ɗaya gaban gas ɗin ya ɓaci da manja, gashi har gaban rigarsa ma manja ya taɓa. Wai shi nan wainar fulawa yake so ya haɗa mata. Ƙoƙarin juya wainar fulawan yake amma ya ƙi juyuwa, gaba ɗaya ya ƙona hannayensa, har ma wainar ma ta soma ƙonewa. Da ƙyar ya samu ya kwashe, kuma dama wanda ke cikin kaskon ma shine na ƙarshe. Kashe gas ɗin ya haɗe da ɗaukan tissue ya goge gumin da ke tsatsafowa a goshinsa. Plate ɗin wainar da kuma roban yaji ya ɗauka nufi falo. Tana zaune a kan sofa, ta yi pieces da ƙafafuwanta, sanye take da wata 'yar rigar nauyi, ita nan zaman jiran sa wai take. Ya kawo mata wainar fulawa ta ci, ta wani bajajjage. Yana shigowa cikin falon ta saki dariya, domin dai ko har kumatunsa akwai manja, ko lokacin ya je buge ƙuda ne oho ko sauro. Ganin hakan ya sanya shi ɓata fuska haɗe da tsayawa yana jifanta da hararan wasa. Ka ganka kuwa, cap, ai kuwa kan kayi dumu-dumu da manja. Ta faɗi haka tana ƙoƙarin gimtse dariyarta. Shagobe fuska yayi kamar ma wani ƙaramin yaro. Plate ɗin wainar ya kawo gabanta ya aje mata haɗe da aje mata roban yaji. Muƙut haka ta haɗiye wani yawu tsabar kwaɗayi. Tuni ma ya wuntsike. Jawo plate ɗin gabanta ta yi haɗe da gutsura wainar fulawan ta kai bakinta. Da sauri ta tofar da wainar fulawan, sai kuma ma ta shiga ƙela amai. Babu ƙaƙƙautawa. A matuƙar ruɗe yo kanta, shi ya riƙe ta har ta gama yin aman. Da kansa ya gyara wajen zama ya haɗe da jawo ta jikinsa da tausayinta ya shiga yi mata sannu. Kwanciya ta yi luf a cikin ƙirjinsa tana mai sauƙi ajiyar zuciya sosai ta galabaita, amai babu wasa. Bayan ta yake shafawa a hankali yana ɗan jijjiga ta kamar wata jaririya. Abinci ne babu daɗi yasa kika yi amai ko? Ya tambaye ta. Ya mutsa fuska ta yi haɗe da ɗaga masa kai a shagwaɓe ta ce, ƙauri da warin hayaƙi wainar fulawan ke yi gaskiya. Narke fuska ya haɗe da karya wuyansa gefe. Yanzu duk ƙoƙarin nan da ya yi ya tashi a banza kenan, ya tambayi kanshi. Ajiyan zuciya ya haɗe da cewa, ki haƙuri kin ji, ban san ya aka yi ma warin hayaƙi ba. Yanzu to me za ki ci? Cike da kulawa ya kuma tambayanta.
Zara 'yan rigima da shagwaɓa sake narke masa ta yi. Ɗan ƙaramin bakinta ta turo gaba ɗaya da cewa, "Ni yanzu banana pineapple nake so." Ai wannan ba abinci ba ne wanda zai riƙe ki. Don Allah ki faɗa min me kike so bayan ma smoothie ɗin. Gasasshen nama wanda aka sa masa masa, sweet pepper da kuma onion. Ta faɗi haka tana tanɗe bakinta tamkar mayya. Hannu ya sanya ya shafe gefen kumatunsa, inda dogon suman kanta ya kwanta a gefen wuyanta, ya sanya hannu ya gyara mata shi, ya shafa kumatunta. "Wannan ba abun damuwa ba ne, kin ji ko? Kina so mu je mu sayo ne ko kuwa na je ni kaɗai na siyo miki?" Tsulum ta tashi zaune haɗe da cewa, "Mu je tare." Ɗaki suka koma, shi da kansa ya shirya cikin wani doguwar riga na lace ya shirya ta. Ya naɗe mata jikinta da wani veil mara nauyi, shi ma kayan jikinsa ɗin haka dai suka nufi, hannunsa sarƙe da na juna. Wani haɗaɗɗen hotel suka nufa, hotel ɗin na musamman ne domin dai kuwa sai waɗanda ma suka amsa sunansu ne suke zuwa cin abinci a wajen. Yana riƙe da hannunta suka kutsa cikin hotel ɗin, a wani ɓangare wanda babu yawan jama'a sosai suka zauna. Suna zama wata waiter da jikinta ke sanye da uniform ta ƙaraso wajensu cike da girmamawa ta ba su menu don zaɓen abin da suke da buƙata. Zara ce ta karɓi menu ɗin ta zaɓi abin da take da buƙata aka kawo mata. Dr. Sadiq kan ma bai buƙaci komai ba saboda a ƙoshe yake. Mintuna kaɗan aka kawo Zara abin da take buƙata, gyara zamanta ta yi haɗe da ɗaukan gasasshen naman ta soma ci, har wani lumshe idanuwa take tsabar daɗi. Ji take kamar ma bata taɓa cin wani nama mai daɗin wannan ba. Sosai ta ci naman nan kana ta ɗaura banana pineapple ɗinta. Shi dai kan kallonta kawai yake, komai ta burge shi take. Kallon shi ta yi da fararen idanuwan ta haɗe da ɗaukan tsokan nama guda ɗaya ta kai bakin shi. Babu musu ya buɗe bakinsa ta saka mai, ɗage masa giranta guda ɗaya ta yi sama haɗe da cewa, "Ya ka ji naman, daɗi ko? Ai daga yau kullum a nan zan na cin nama." Ta ƙare magana tana jijjiga kanta, shi dai murmushi kawai yake ta aika mata. Har ta gota za ta wuce sai kuma ta yi saurin dawowa da baya, sake ware idanuwanta ta yi akan yarinyar, tabbas ita ce, ba za ta manta fuskarta ba. Kallon yarinyar ta shiga yi sosai, ita kuma yarinyar sai dariya take tana haɗa kanta, da alama ma tana cikin farin ciki. "Zara," ta kira sunan yarinyar a hankali, yadda ita kaɗai da ta yi maganan ne za ta ji me ta ce. Ita ce wacce hotunanta suka cika jikin bangon ɗakin Zaid kenan. Ita ce Zaran Zaid, ita ce mafarki da kuma burinsa. Abun da Afra ke faɗa kenan a cikin zuciyarta, tsintar kanta ta yi da tsayawa tana kallonta. Ba wata babba ba ce, ba za ta wuce shekaru 20 zuwa 21 ba. Aƙalla ta san za ta fita da shekaru 3. Ita kanta yarinyar ta yi mata kyau domin dai kuwa tana da burgewa, kyawunta a bayyane yake. Idan dai har Zaid zai na mafarkin samun irin wannan tauraruwar, me zai yi da irina? Afra ta tambayi kanta a bayyane. "Me kike a tsaye a nan kuma?" Muryar Zaid ya karaɗe cikin kunnuwanta, da sauri ta juyo tana kallonsa. Sam ita ta ma manta da cewa tare suke. Kallon ta yayi na ɗan sakanni kafin nan ya raɓa ta gefen ta ya wuce. Kirjin Dr. Sadiq ne ya buga a lokacin da ya ga girmawan Zaid ta bayan Zara, amma kuma da dukkanin alamu shi Zaid ɗin bai lura da su ba. Ya kamata mu tafi ko, Princess? Idan ya so sai mu yi take away ɗin naman sai mu tafi da shi gida. Sai ki ƙarasa ci a can. Dr. Sadiq ya faɗa a gaggauce, a ƙagauce. "Ni dai kan hubbi ka bar ni please dan Allah. Na kusa na cinye fa," Zara ta faɗa a shagwaɓe. Babu yadda ya iya, haka dole haka ya barta ta ƙarasa cin namanta. Tana kammalawa kuwa ya kama hannuwanta suka bar cikin hotel ɗin. Ba gida suka nufa direct ba, sai da suka biya wajen sai da ice cream ya sai mata, kana suka ɗauki hanyar gida. Gaba ɗaya jin zuciyarsa yake a jagule, me ya kawo Zaid wannan hotel ɗin? Ko dai bibiyar matarsa yake? Tambayar da Dr. Sadiq ɗin ke ta yi wa kansa a cikin zuciyarsa kenan, amma baya da wadda zai bashi amsoshin tambayoyinsa. Suna isowa bakin gate ɗin gidansu, mai gadi ya wangale musu gate ɗin, ya tura motar hancinsa ciki. Motar hancinsa kuma hancin motarsa. Tana ganin shigarsu cikin gidan ta saki wani irin murmushi. Tun fitowarsu a hotel ɗin da take biye da su a cikin tun fitowarsu a hotel ɗin take biye da su a cikin motarta ba tare da ta bari sun gane hakan ba. "Zan yi muku zuwa nan musamman," ta faɗi haka a bayyane, haɗi da yin ribas ta juya akalar mota zuwa gida. Yana zaune a cikin falo ta turo ƙofa ta shigo, bakinta ɗauke da sallama, cike da mamaki yake kallonta. "Baki je gidan ƙawar taki ba ne?" Ya tambaye ta yana mai tsare ta da kyawawan idanuwansa.
Murmushi ta yi haɗe da ƙarasowa cikin falo, zama ta yi a gab da shi haɗe da ɗaukan hannunsa ta ɗaura a kan cinyarta. Na je na samu bata nan, kuma dama bana so na barka kai kaɗai a gida, shi yasa ma na dawo. Ta faɗi haka tana mai ƙara faɗaɗa murmushinta. Kansa ya jinjina haɗe da ɗaukan gorar ruwa da ke aje a gabansa ya kai bakinsa. Kallonsa take tana so ta faɗa masa abin da ke cikin ranta, amma kuma tsoro take ji saboda bata san ta ma zai ɗauki maganar ba. Matsewa kawai ta yi haɗe da sanya hannuwanta ta sakalo hannunsa, fuskarsa ta kafe da ido, kana ta ce, "Yau na haɗu da Zara fa." Ai da sauri ya ɗago kansa ya kalle ta cike da tsananin mamaki cewa, "Wace Zara?" "Zara wacce ka sani, wacce kuma tunaninka ke maƙale a cikin zuciyar ka. Babu dare babu rana," ta bashi amsa. "A ina kika santa? Har kika san cewa ita ce Zaran da nake tunani a kowane lokaci?" Ya jefo mata tambaya na mai kafe ta da idanuwa. Duk wanda ya san ka dole zai san Zara, musamman ma a ce wanda yake kusanci da kai. Ko ka manta cewa har yanzu akwai hotunanta a cikin ɗakinka? Miƙewa daga zaunin da yake haɗe da cusa hannayensa a cikin aljihun wandonsa. "Zara ɗaya na sani a rayuwata, kuma ta jima da mutuwa, saboda haka ni ban san wata Zara ba." Yana kaiwa nan a zancen nasa ya saka kai ya yi wucewansa cikin bedroom ɗinsa. Ko waiwaye ma bai yi ba. Mamaki ne ya bayyana ƙarara akan fuskar Afra sakamakon jin kalaman Zaid da ya yi. Dare, safe, rana ba shi da wani aiki sai tunaninta. Ta sha jinsa yana kuka a toilet, duk kuma akan Zaran ne, amma wai kuma yau da bakinsa yake cewa Zara ta mutu. "Anya ko Zaid kina da lafiya?" Afra ke magana da zuciyarta. Murmushi ta yi sakamakon tunawa da wani abu da ta yi. Tashi ta yi ta nufi ɗakin da Zaid ɗin ya shiga. Yana zaune a gefen gadonsa, hannunsa riƙe da wani littafi da kuma biro. Da alama nazartar littafin yake, amma kuma idanuwansa cike suke da ƙwalla. Yana jin motsin shigowar Afra ya yi saurin rufe littafin, ransa a ɓace ya juyo gare ta. "Me kika zo ɗauka? Ba na faɗa miki cewa ba ko da yaushe ba ne nake da buƙatar ki? Please get out." Ya ƙare magana yana mai nuna mata ƙofar fita daga cikin ɗakin. Ajiyan zuciya ta sauƙi haɗe da takowa zuwa gare shi, tana zuwa gabansa ta durƙusa haɗe da zube gwiwowinta a ƙasa. "Ka gafarce ni idan abun da na faɗa maka akan Zara ya ɓata maka rai. Ban yi haka don na ɓata maka ba, sai dai kuma zan faɗa maka ko da za ka tsane ni ne. Wallahi ba za ka taɓa yin rayuwar farin ciki ba har sai ka samu Zara ka ƙara neman yafiyarta. Na san cewa kana da buƙatar Zara a kusa da kai fiye da yadda kake da buƙatar kowace mace a duniya, amma kuma ƙaddara babu yanda ba ta juyawa bawa. Don Allah ka yarda da ni, akwai abun da zan yi wanda zai sa ku samu jituwa a tsakankaninka da Zara har ma da mijinta." Kallon ta yayi da jajayen idanuwansa haɗe da tashi kawai ya wuce ya shiga cikin bathroom. Afra ba za ta taɓa ganewa ba ne, shi kaɗai ya san irin zogi da kuma ciwon da zuciyarsa ke yi masa a duk sanda aka ambato masa sunan Zara. A yanzu so yake ya sa a ransa cewa babu wata Zara a rayuwa, domin dai wacce ya sani ta jima da mutuwa, wanda yake gani a yanzu wata Zaran ce daban kuma ta wani ce. Tsaye da zancen zucin nasa ya yi haɗe da cire rigar da ke jikinsa, direct gaban shower ya nufa. Tsayawa ya yi haɗe da sanya hannuwansa ɗaya ya dafa jikin bango, ruwa ne ke ta dukan kansa da kuma bayansa. Sau da dama idan yana a cikin ƙunci tsayawa yake gaban shower ruwa ya yi ta dukansa, da haka yake ɗan samun relief. Kwance take akan kujera, sanye take da wani dogon siket wanda yake a tsoke daga sama har ƙasa. Siket ɗin irin roba ɗin nan ne, rigarta kuwa wata 'yar vest ce mara nauyi fara ƙal da ita. Tunda ta samu cikin nan bata da rabo da jin zafi, hakan ya sanya bata cika zama da kaya masu nauyi ba. Wayarta ce riƙe hannunta, kunnenta kuwa sanye suke da earpiece, waƙar fim ɗin Sanam Teri Kasam take ji. Har wani lumshe idanuwa take saboda tana son waƙoƙin fim ɗin sosai. Sweet ne a bakinta tana ɗan tsotsa gudun kada ta tara yawu a cikin bakinta. Da yake bata ƙure volume ɗin waƙar ba, hakan ya sanya ta jiyo bugun ƙofa da ake yi mata. Da mamaki take kallon ƙofar falon, ita dai ta san ba ta yi da kowa cewa yau zai zo wajenta ba, kuma yanzu ba lokacin dawowan doctor ba ne. Ba ta jin za ta iya tashi, don haka ma sai ta ba wa mai knocking ɗin door ɗin daman shigowa kai tsaye kawai ba tare da ta tashi ba. Da sallama ɗauke a bakinta ta shigo cikin falon, kallo-kallo suka shiga yi wa juna ita da Zara. Ita tana kallon Zara ne a fuska ɗauke da murmushi, yayin da Zara kuwa ke ƙare mata kallo saboda bata san ma ta ina Bata san ta ba ma kwata-kwata. Da dai an bani izinin shigowa, ai da sai na shigo ko? Ta katse Zara daga kallon da take mata ta hanyar faɗan haka. Murmushi Zara ta yi haɗe da tashi zaune ta ce, "Bismillah, shigo." Ƙarasowa ta yi tsakiyar falo haɗe da zama akan kujera. "Sannu da gida," ta ce tana murmushi. "Yauwa, sannunki da zuwa." Zara ta faɗi haka ita ma tana murmushi. Miƙewa ta yi da niyyar ta kawo ma wata ruwa da lemu. Da sauri ta ce, "A'a, bar shi ma, ba sai kin kawo min komai ba. Daga gida fa nake, ba na jin ƙishi." Kallonta kawai Zaran ta yi tana ta koma kana ta koma ta yi zamanta akan kujera. Cike da ƙosawa Zaran ta ce, "Baiwar Allah, ban gane wace ce ke ba fa." Murmushi ta kuma yi a karo na barkatai. "Suna na Afra, dama na san baki san ni ba, amma ni na san ki, ki haƙuri, ban sani ba ko hakan da ne ya ɓata miki rai. Jiya na ganki a hotel kina cin abinci ke da wani wanda nake kyautata zaton cewa mijinki ne. Tunda na ganki na ji kin kwanta min a rai, kuma wallahi idan da zuciya ɗaya nake son ki, please idan ba zan takura ki ba, ina son mu zama ƙawayen juna." Murmushi Zara ta yi mai sauti haɗe da cewa, "Na gode ƙwarai da ƙauna, amma kuma ina ganin kamar akwai matsala idan har muka fara ƙawance yanzu. Dududu fa yau na fara ganin ki, kin ga dole kafin abota mu san halin juna," in ji cewar Zara. "Da alamu dai ba kya da wata matsala, ni ma kuma haka, kuma insha Allah ba za ki da na sanin ƙawancin mu ba." Ta ƙare da cewa, "Akan hanya nake, wata rana zan yi miki zuwa na musamman, amma kafin nan please samin namban wayarki." Miƙawa Zara wayarta ta yi ta ciro ta a cikin jaka. Babu musu Zaran ta amshi wayar ta sanya mata nambanta a ciki, kana ta miƙa mata abarta. Murmushi ta yi haɗe da miƙewa tsaye, "Na gode sosai," ta ce kana ta nufi hanyar fita daga cikin falo. Zara na ganin ficewar da ta sauke ajiyan zuciya haɗe da kamo ta ta kwanta. A ranta tana addu'an neman tsari daga sharrin mugayen mutane da kuma aljanu. Gaba ɗaya yau ta tashi jikinta a rikice, ganin hakan ya sa Dr. Sadiq hana kansa zuwa ofis yau ma. Yana zaune tare da ita yana ta amsar shagwabanta, zuwa yanzu sosai shagwabanta ya tafi. Ya ma fi na da tun da ta samu ciki wani sakalci da taɓara ya tsiro mata. Shi kuwa doctor biye mata yake, hakan ya sa gaba ɗaya yanzu ta zama wata shagwababbiya da ita sai ka ce 'yar shekaru 4. Kwance take akan sofa yayin da kanta ke ɗaure a bisa cinyarsa. Mintuna irin minti irin mai ɗan tsinken nan, me ake kiransa ma in ji yara? Tsotsi ka hura ko me ma? Shi ne a bakinta tana tsotsa a hankali yayin da shi kuma ke shafa sumar kanta a hankali. Mamaki ne ya matuƙar kashe shi ganin unguwa da kuma inda Afra ta kawo shi. Ɗago idanuwansa ya watsa mata su, "Ina ne nan?" Ya tambaye ta still idanuwansa na kanta. Murmushi ta yi masa haɗe da cewa, "Unguwar su ƙawar tawa da nake gaya maka ne, kuma ma ga nan ma gidan nata." Ta ƙare magana tana yi masa nuni da gidan da ke gefen su. Bugawan zuciyarsa ne ƙara tsananta, take ya ji kansa ya yi masa wani irin sarawa. "Ki maida ni gida Afra tun kafin ranki ya ɓaci." Cikin yanayi na ɓacin rai yake maganar. Dama ta san za a yi haka. Hannunta ta ɗaura a kan nasa cikin son ta rarrashe shi ta ce, "Ka yi haƙuri da ba za mu wuce minti 30 ba, na san ka san gidan ka kuma san wace ce a cikin gidan. Ban yi haka don na ɓata maka ba, na yi hakan ne don kawai dai ka samu salama. Ƙwarai na san idan har ta yafe maka kuma a yau idan kuka ga juna tabbas komai zai wuce, duk da na san sai a hankali amma kuma dukanku za ku samu sassauci. Ki maida ni gida na ce, ko na ɓaɓɓata miki rai a nan wallahi. Na ce ki maida ni gida ko kuma na ɓaɓɓalla ƙashinki gida biyu a nan wajen, mahaukaciya kawai." A matuƙar hasale ya ƙare maganar, sai da ta tsorata domin dai bata tsammaci wannan tsawa daga gare shi ba. "Fita," ya ce da ita murya a dake. Sumi sumi ta fita cikin motar don ta fuskanci san ma babu alamar wasa tare da shi. Fita shi ma ya daga cikin motar ya koma wajen zaman direba domin dama a wajen mai zaman banza yake da zama. Ita ma kuma tana wajen zaman direba. Yana shiga ya tada motar, kallon Afra ya fuska babu walwala, da sauri ta buɗe motar ta shiga, da ƙarfi ya ja motar suka bar ƙofar gidan. Suna zuwa gida ya wuce ɗakinsa kai tsaye, ita ma Afra ta yi nata ɗakin. San ma bata so haka ya kasance ba, ta so a ce abun da ta ƙudurta a ranta shine zai faru. Kayansa ya shiga haɗawa a cikin trolley ɗinsa, sai da ya tabbatar ya haɗa duk wani abun da yake da buƙata, dama kuma jiya aka kawo masa bizansa ko in ce bizansu.
Tana tsaye a gaban mirror, daga ita sai wata 'yar fingilar riga. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, akwatinta ya ciro a cikin durowa, kallonta ya yi, ita ɗin ma kallonsa take. Ki shirya kayanki. Ƙarfe 6 za mu tashi gobe insha Allah. Yana kaiwa nan a zancensa ya saka kai ya ficewarsa daga cikin ɗakin. Mamaki ne kama Afra, dama ya shirya musu tafiya shine bai sanar da ita ba. Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Ganin bata da wani wadataccen lokaci ya sanya ta shiga shirya kayanta a cikin trolley da ya fita mata. Da ya fito mata da wannan, da ya fito mata da shi. Zama ya akan gado. Zama ya akan gado haɗi da jawo diary ɗinsa ya buɗe, abin rubutu ya ɗauka ya ɗan yi rubutu kaɗan, kana ya rufa diary ɗin. Ya tura a cikin wata 'yar ƙaramar jaka. Washe gari kamar yadda ya faɗa ƙarfe 6 daidai jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar America. A wannan karon baya tunanin zai waiwayi Najeriya, so yake ya koma America da zama gaba ɗaya. Wannan shine ƙudurinsa, sai dai idan Afaran ta ce za ta zo Najeriya ba zai hana ta ba. Shi kam dai ya sa a ransa cewa ba zai zo ba, sai dai ko kuma in wani babban dalili mai ƙarfi shine zai kawo shi nan Najeriya. Abuja University Gwagwalada yau suke bikin kammala digiri ɗinsu, saboda haka gaba ɗayansu suna cikin farin ciki, kowannensu ya sha adonsa cikin shiga ta burgewa gwanin ban sha'awa. Tsaye take a jikin wata bishiya tana waya, sanye take da baƙar tight a baya gown a jikinta, wacce daga hannunta zuwa ƙasanta aka mamaye ta da ado na flowers masu kyawun gaske. Da babban mayafi ta yi amfani wajen rufe jikinta, sai dai kuma duk da haka sai da cikinta ya bayyana kansa. Sosai ta ƙara haske da kuma kyau, sai wani ɗaukar ido take yi da ganinta kaga mai ciki wacce take cikin jin daɗi. Yanzu watannin cikinta 4 kenan, amma kuma tuni ya bayyana kansa. Ita kanta har mamakin girman cikin nata take, don ma watanni ba su kai a ce girmansa ya kai har haka ba. Za ki zo mu kammala picture ɗin ne ko kuma za ki tsaya soyewa? Husna da ke tahowa ga Zaran ta faɗi haka da ƙarfi ta yadda ma Zaran za ta ji ta. Murmushi Zara ta yi haɗe da kashe wayar, kana ta juyo da kallonta ga Husna. Kin san bana gajiya da jin muryarsa ne, amma mu je mu kammala a gurguje saboda gida nake so na koma, gaba ɗaya jina nake a gajiye. Zara ta faɗi haka tana ɗan yamutsa fuskarta. Murmushi Husna ta yi haɗe da cewa ni ma kan sauri nake saboda yau man ɗina zai turo magabatansa gidanmu, kuma a yau za a sa mana ranar aurenmu. Na san kuma ba za a saka ranar da yawa ba, Jos ba zai wuce one month ba. Dariya Zaran ta yi haɗe da cewa lallai Husna aure kike so sosai. Ji dan Allah ji yanda lokaci ɗaya ma kika wani falle. Da kan babu ruwanki. Dariya sosai Husnan ma ta yi haɗi da cewa laifi ne dan mace irina ta so aure? Ai na kai aure na kuma cika mace mai lafiya. Kin ga kuwa dole na so aure. Ke ni fa wallahi gaba ɗaya yanzu rayuwata a daddafe nake yin ta. Na ƙosa na ji ni a ƙirjin mutumin. Ni ma ya kashe ni da irin nashi salon. Cikin yanayi na shauƙi. A nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.